Ya fifita ilimi farko kenan. Secondly kuma, ya zo ya saka kuɗi mafi yawa a shi fannin da ilimi din, wadda ita kanta United Nation abinda take ba da fatawa shine duk ƙasar da take so ta ciyar da ilimi gaba, to a budget ɗinta ta saka kashi 26. To ina so in ce muku, shi mai girma gwamna kashi 29.7 ya sa ilimi. I stand to be corrected, ina ganin ko dai kaso 29.7 ko kuma 27.9, 29.7. To wannan abun kadai, wallahi baka ji inda muke jin daɗi da annashuwa, muke yin jin shauki a zuciyarmu saboda ƙauna da kulawa da shi mai girma gwamna ya zo ya yi wa ilimi ba. Na biyu, godiya da za mu daɗaya shi mai girma gwamna shine amincewa da saka kuɗi ga ita wannan makaranta a budget ɗin 2024 ɗin nan don samar da manya-manyan ɗakunan gudanarwa da karatu da gudanarwa, musamman da ana maganar gurin da za a yi Senate building da kuma council chamber. An saka kuɗi ya kai akalla miliyan 2,000, wadda muna addu'a da fatan cewa in Allah da kafin ƙarshen wannan shekara ɗinnan za a samar da waɗannan gine-gine, domin already mai girma gwamna ya amince an saka kuɗin a cikin budget na 2024. Sannan muna godiya ga shi kansa kwamishina na higher education saboda tiri-tiri da ike yi da ƙauna da yake nuna wannan makaranta da kuma taimako da duk lokacin da muka kwankwasa ƙofarsa akan wani abu da yake addaban mu, dandanan zai ba mu listening ears, mu faɗa masa kuma ya ɗauki matsalar ya je ya samu mai girma gwamna, kuma cikin ikon Allah kaga an samu waraka. So kusan in ce Sa'adatu Rimi University of Education 'yan lelen wannan gwamnatin ce, 'yan lelen kwamishina ce, 'yan lelen gwamna ce. To in ko ta zama 'yan lelen waɗannan mutanen mahimmai guda biyu, ta zama 'yan lelen al'ummar jihar Kano. To wannan shine Sa'adatu Rimi University ɗin da kuke ji. Ita kanta jami'ar da aka yi ta, an ɗora ta ne a matsayin jami'ar ilimi. So babu education, ba abin da aka kauce da education ɗin nan. So ake a inganta aikin koyo da koyarwa din a waɗannan makarantun da ka faɗa na primary da secondary din. Wannan digiri na education ba ci aka ce wai lalle sai ya je ya koyar a secondary ko senior secondary ko junior secondary ba, zai iya koyarwa a nursery ma. Ina zaton kuna da 'ya'ya a most of the nursery schools din, kun ga inda masu digiri suke tsayawa tsayin daka suke koyar da yaran nan. So samar da wannan din ai ci gaba ne. Ai da grade 2 ake yi. Policy izo aka ce a'a, grade 2 ɗin nan ya yi kaɗan a samu abin da ake so ingantacce na karatun primary. Saboda haka aka mai da mafi ƙarancin shaidar karatu wadda mutum zai mallaka kafin ya zama malami a primary ya zama cewa sai NCE ɗin nan. To yanzu NCE din, ita kanta NCE din yanzu, dabarun koyarwar da za ka iya amfani da su da irin yawan sababbin kayan aiki da ake da su yanzu, kana buƙatar malaman da suke da horo fiye da na NCE. Ka ji dalili na ɗaya na university. Dalili na biyu kuma, su kansu waɗanda suka yi NCE din da yawansu suna nan jingim a jihar Kano, ba su da gurbin da za su je su ƙara karatun da za su yi digiri, saboda ba kowace jami'a ce take ma girmama masu karatun NCE din ba. Sai ga kayi karatun, ka karanta social studies, kana son ka yi digiri, in ba a yi sa'a ba sai dai ka je kai ko adult education ko special education ko kuma ka yi abin da ba shi ne kai kake da background a kai ba. To wannan university ɗin da aka yi ta, duk course ɗin da muke yi na NCE ɗin su ne dai Za a zo a yi digiri a ɗora a kai. Kaji ansa ta farko. Ansa ta biyu, kamar idda na faɗa, mu ba mu kori ɗalibanmu na NCE ba, suna nan. Muna da ɗalibanmu tun daga pre NCE, NCE 1, NCE 2, NCE 3, suna nan, muna karatu da su a nan sai illa ma sha Allah. Amma idan kana so in faɗi magana ta ƙa'ida, idan abin nan ne, to nan da shekara 5 ne sai kuma mu dawo mu zauna mu ga cewa shin za ma mu ci gaba da NCE ɗinnan ko ba za mu ci gaba ba. Idan muka ga cewa ci gaba da NCE ɗin yana da fa'ida sosai, za mu ci gaba. Dama ba mu kore su ba kuma ba mu daina ba. Malaman suna nan, ajujuwan suna nan, kayan aikin suna nan. Kaji ansa ta biyu. Ansa ta uku kuma shine an yadda mu yi abubuwa guda biyu: mu yi ko dai Institute of Education a ƙarƙashin jami'a, ko kuma mu samar da Center for Continuing Education a ƙarƙashin jami'a. To alhamdulillah, ko yanzu muna da Center for Continuing Education din, wadda ko da an je an kai an kawo, to NCE din zai iya koma a ƙarƙashin Center for Continuing Education. Don haka babu wani fargaba ko tsoro ko wani tunani na cewa wai an daina yin NCE a Sa'adatu Rimi. Na ji daɗin zuwan ku don ku ji, kuma wadda bai sani ba a sanar da shi. Wannan shine amsoshi, na ganin sun kai kamar guda uku.